Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan shine littafin tauhidi, gashi nan an rubuta mai Hayatul Islam fi ma'rifati sifatillahi azza wa jalla wa sifati rasulillahi azam. Wannan shine littafin tauhidi wanda zaka san sifofin Allah, sannan ka san sifofin manzannin Allah, sannan ka san menene ake jingina wa Ubangiji, me ba a jingina wa Ubangiji, sannan ta ake gane wannan abin daga Ubangiji yake, sannan ta ake gane wannan abin ba daga Ubangiji yake ba, ma'ana daga shi ɗaya yake, sannan ta ake gane manzanni, sannan me ake jingina wa manzanni, me ba a jingina wa manzanni, sannan ta za ka san addini, menene addinin, sannan menene musulunci, sannan me siffofin musulunci, me kayan aikin musuluncin. Duk a cikin wannan littafin na tauhidin za ka gane wannan duka bayani. Na'am, wanda Muhammad Awadu Sanadu Bas'i ya wallafa wannan littafin. Gashi bai muƙaddima ba, balle mu fara da ita. Ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, sallallahu ala nabiyil karim, tsira da aminci su tabbata afsa annabi mai girma. Inna dina inda Allahil islam, lallai addini a wurin Allah shine musulunci. Babu wani abu ko za a ce mai abin sunan shi bauta wanda ake yi wa Ubangiji amma ba addinin musulunci ba, babu. Duka annabawan da aka yi tun daga Annabi Adamu zuwa Sayyidina Rasulullah, duka abin da suka yi kira zuwa mutane sunan shi addinin musulunci. Sai dai shi manzo Allah ya zo ya zama shugaban su ne, shi sa zaka ga mutane kamar suna ganin wancan ba irin namu ba ne. A duka musulunci suna abin da suka yi, saboda a wurin Allah musulunci shi kadai ne addini. Ya ce su'al, tambaya, ma huwa dinu, menene addini? Sannan akwai ma huwa islam, menene musulunci? Shi sa aka ce wannan littafin zai warware ma abubuwa da yawa da suke shige ma duhu. Ya ce jawab, amsa, addinu, abin da ake cewa addini, huwa ma shar'ahu Allahu ala lisani nabihi min al-ahkami, shine abin da Allah ya shar'anta akan harshen annabinsa na daga hukunce-hukunce. Wannan shi ake kira da addini. Abinda ake cewa shari'a shine ne abin da Allah ya bawa annabi, ko kuma abin da Allah ya umarni a aikata da abin da Allah ya hani ka a yi, wannan shine shari'a. To wannan kuma umarnin ana samun shi ne akan harshen wani manzo ko annabi wanda Allah ya bashi, ya ce kai ne za ka je ka gaya wa wayannan mutane shari'an. Ma'ana shari'a shine ka gaya musu bar wannan abin su yi wannan abin. To wannan ana sa shi ne akan harshen annabi, ma'ana annabi ne zai riga gaya muku haka. Min al-ahkami, na daga hukunce-hukunce, ma'ana zai gaya muku wannan ba a cin dabba kaza, ana cin dabba kaza, ana yin sallah, ba a yin wancan, ana yin azumi, ba a yin wancan, ba a cuta, ba a zagi, ba a ƙarya. Duka annabi ne yake da haƙƙi ya gaya muku wannan. Kamar rifati sifatin lahi, shine min al-ahkami kamar rifati sifatin lahi, na daga hukunce-hukunce kamar sanin sifofin Allah, shine ka san sifar Allah, kar ka je ka jingina wa Allah abin da ba a jingina mai, ko kuma ka san sifar Allah, ka san abin da ake iya jingina wa Ubangiji. Shine kamar misali, akwai kamar misali girmamawa, ka zo ka ce wa mutum ranka ya daɗe. To kaga wannan sifa ce ta mutum zalla ake sawa, ba a ce Ubangiji ranka ya daɗe, saboda shi inna Allah hayyul la yamut, shi baya mutuwa. Kaga ma'anar ka roƙa mai ranka ya daɗe ba ta taso ba. Kaga wannan sifa ce da ta koru ga Ubangiji. Sai dai ka ce mai Ubangiji mai dawwamamman rai wanda baya mutuwa, shine wannan sifa ce wacce ka jingina mai ita ce tashi. Sannan ya ce wasu salati, sannan ka san hukunce-hukuncen sallah, ka san me ke gyara sallah, me ke ɓata sallah, duk manzo ne zai gaya ma wannan. Wazzakati, sannan me ke gyara zakka, ya ake zakka, me ke ɓata zakka, Duka Allah yana turo manzo ne ya gaya wa mutane wannan. Wannan shine abin da ake cewa addini a cikin littafin tauhidi. Na.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.